Saboda me? Saboda inganta halittar da Allah ya yi ma raƙumi, sai ya yi shi ma har yana da rizab guda biyu. To gashi dai mun bi umarnin Ubangiji, mun hau dokin jakin, mun kama hanya tinkin tinkin, za mu je ina? Za mu je wato ɗakin Ka'aba, za mu kai ma Allah ziyara ɗaki. Mun kama hanya, muna tafiya, muna tafiya, ba mu kai Maiduguri ba fa, sai ga shi wannan baturen daga ƙasar yammaci ya haɗa ƙarfe da ƙarfe, sai ga shi nan da nan sai tashi jirgin sama. Yana tashin jirgin sama kenan, kwatsam sai ga shi muka zo muka tarar da shi. Mu ba mu kai Maiduguri ba, gashi har ya taso da jirginsa, har ya zo ya wuce mu, har ya je ya ziyarci ɗakin Allah, har ya wuce garin Madinatul Munawwara ya yi ziyara. Wuce Maiduguri ba. Bature shi ke da wannan karamar. Yadda ya kasance ke da wannan karamar, babu wanda ya sai masa wannan musun. Sai Shehu Tijjani ne za a musanta dan ya ce Salatul Fati ta fi saurin kusanta bawa zuwa ga Annabi fiye da kowace gidan salati? Idan ana jayayyan cewa ai ita daga baya aka samar da ita, to shi bature ne ya nashi, shi daga yaushe yi shi? Annabi Adam ya zo ya samu mashi, Adam ya samu mota ko jirgin sama, duk bai same su ba. Amma kwatsam sai ga bature duka ya kasance ya zo ya irin waɗannan abubuwa wanda ya kasance ya fi na Allah sauri. To ba zai zama abin mamaki ba idan aka ce Salatul Fatihi ta kasance ta fi kowace ke salati zuwa ga manzon Allah cikin sauri. Hakanan kuma ba zai zama abin mamaki ba idan ya kasance aka ce la ilaha illallah Shehu Tijjani ta fi saurin kusanta bawa zuwa ga Allah, saboda shi zikirin Shehu Tijjani akwai chemical a cikinta, saboda akwai sinadari. Irin sinadarinta ita ce wadda aka ba Sayyidina Aliyu karamallahu wajhahu. Ya kasance da aka bashi, sai aka sa mashi sinadari. Aliyu ya kasance ya ce, ran da na faɗi wannan la ilaha illallah, sai da ya ce tun daga maɗigan kaina har ya zuwa tafin kafana na ji wannan la ilaha illallah, saboda ya sa mata sinadari. Daga nan kuma sake ba wani mutum wanda ya kasance in dai wannan wurdi ne da ake samun kusanci zuwa ga Allah, manzon sallallahu alaihi bai sake ba wani ba. Su da Abdul Qadir, su wanda ake kiransu Abdullahi Mashishi, su a bayan Zidar da Bustani, da dukkan wani wali da kasance kake jin shi ya kai ya tumbatsa, babu wanda Annabi ya sake ba wurdi da ake samu a kusanci zuwa ga Allah. Kowa da kake ganin sa, shehuwa ne ya ba shehuwa ne, shehuwa ne ya ba shehuwa ne, shehuwa ne ya ba shehuwa ne. Ana zuwa kan Maulan Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, shi kuma sai ga shi wanda ya ba da la ilaha illallah a wajen Sayyidina Aliyu ya sa mata sinadari, sai ga shi shine ya sake bayyana a nan yammaci, a nan ƙasar Abu Sambu ya sake bayyana, sai ya sake sa mata sinadari. Yana sa mata sinadari sai dan kama Maulan mu Shehu Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala. Daga nan kuma to duk wani wanda zai kasance zikirin Allah, ba mu ce baya zikirin Allah ba, amma ba zai kai yayi na Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, saboda nashi an zo an sanya mata sinadari, sinadarin irin yadda aka sa masa Sayyidina Aliyu nashi. Bature zama mutane guda biyu ba su da lafiya, wannan yana shan maganin gargajiya, wancan kuma ya ce shi ba zai sha maganin gargajiya ba, wajen asibitin bature zai je. A cikin su yana ganin wanda zai saurin samun lafiya, ai wanda ya je asibitin bature shi nan da nan za a gan shi ya miƙe ya kama harkoki, saboda ya samu lafiya, saboda magungunan da bature yake bayarwa akwai sinadari a cikinsa. Ga ma namu da gargajiya ba sinadari, sai kai ta sha, kai ta sha. Shi wanda ya je asibitin bature ya riga ya warke ma ya ƙara gaba. To haka bambancin yadda ya kasance. To wannan in dai har kana so ka samu kusanci, ka zamo ɗaya daga cikin ula'ika hum khairul bariya, to dole sai ka samu Shehu Tijjani. Shi kuma aikinsa ya mai da kai mala'ika. Shehu Tijjani Allah ta'ala, da zarar ya mai da kai mala'ika, duk inda aka ganka da wulkawa, kai dai mala'ika ne. Da wanda mala'ika ne ya aikinsa salati ne da zikirin Allah. To kai ma Shehu Tijjani ya kasance ya lakanta maka. Duk inda kasance kake, kana nan tare da wurinka da sirrinka, kana ta zikirin Allah, kana ta salatin Annabi, dukkan wannan shi ne zai sa ba ma an ce ya fi ka ne saboda yawan wannan wurdodin da ya kasance yake, shi yasa ya samu kusanci zuwa ga Allah. To kai ma an lankanta maka, shikenan ka zama mala'ika. To wannan kenan, da zarar ka kasance ka zama mala'ika, to shikenan. Shi kuma aikin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala a matsayin sa na ismul maf'ul, shi aikin sa idan ya kasance ya bayar da, wato in ya ba da overdose, kowa ya kasance sha, to shi kenan. Daga nan ne shine mutum zai kasance ya hau wani matsayi.